Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zan duba wani topic da wani student, ɗalibi, ya min magana a kai, yana buƙatar highlight a kan shi, wanda ake ce ma elasticity. Amma a waccan previous lesson ɗin mu ba tsayawa muka yi ba, daga nan za mu ci gaba da inda muka ɗaura insha Allah. Dama na gaya muku ko da yaushe comment ɗinku da su nake amfani. Idan akwai inda kake da matsala ka yi magana, insha Allah zan yi magana akan wannan. Kamar wannan, menene elasticity? Ana magana akan wani some part of physics, duk da yake tambayar ta zo da kawai, amma zan ɗan yi highlighting yaro ɗalibin ilmi ya gane menene wannan elasticity ɗin. Daga definition aka ce is the ability of a substance to regain its original size and shape after being distorted by an external force. Wannan elasticity, abinda ake ce ma elasticity is the ability of a substance, hanya, damar da substance, wasu ababe suke iya samu su dawo ga yanda suke bayan an sa ƙarfi an yi amfani da su. Misali, in kuka dubi wannan roba ce, yanzu in na jata haka, na jata a nan, jan da na yi mata ta canza position, ta ƙara tsawo, amma in ni sake ta za ta koma yadda take. Don haka idan kuka duba, tana da ability na ta yi regaining its original size ɗinta, ya dawo yadda yake, shape ɗinta ya dawo yadda yake, after being distorted by an bayan an sa ƙarfi an buɗa ta, kuma in an sake ta sai ta koma yadda take. Amma a very good example na wannan abin nan, spring su suka fi daɗin aiki. In ka ja spring ya koma, in ka sake shi ya koma, akwai limit ɗin da in an kai ya katse. So wannan dai shine elasticity. So abin da ɗalibin ilimi zai iya sani a kai, idan ana magana akan elasticity, ana magana akan ababe waɗanda idan ka ja su za su canza position, tsawon su zai canza, kuma in ka sake su su koma asalin yadda suke, shine elasticity. Sai ku riƙe wannan. Don elastic material, menene elastic material? Ababen da ke yin wannan abun ga ɗaya elastic material ga ɗaya. Amma me aka ce? Is one that regain its original size and shape after the distorting force has been removed. Yanzu wannan gaya an sa force, ai ƙarfi ne, shine force bisa na jashi. Yanzu in na yi removing force ɗin ya dawo normal. Don haka this is an elastic material. Then Hooke's law. Hooke's law zai shigo a nan wuri. Wannan law ɗin yana da matuƙar muhimmanci, za mu yi bayanin shi, za mu ma yi example akan wannan Hooke's law ɗin. Me Hooke's law yake cewa? State that the extension is directly proportional to applied force provided the elastic limit is not exceeded, or provided the elastic limit exceeded, the extension is directly proportional to external force. Wannan abin da yake so ya applied force, wannan Hooke's law abin da yake bayani akai, duk lokacin da ya zamanto extension, abin da an ka ja ko da yaushe, is directly proportional to force, tare yake tafiya da wani ƙarfi. A yanzu wannan daidai ƙarfin da nisa, daidai yadda nake iya samun extension, buɗewa wanga robar da nake ja, daidai ƙarfin da nisa daidai buɗewa. Amma me ke sa haka? Provided the elastic limit is not, in dai har bai wuce elastic limit ba. Menene elastic limit? Idan ni ja, ni ja, ni kai ƙarshe, yanzu na at elastic limit, in ni ƙara ja katsewa zai. Don haka wannan limit ɗin na ƙarshe wanda in ni ƙara ja roba katsewa za ta yi shine elastic limit. In dai har elastic limit bai ƙare ba, abinda Hooke's law yake magana, ko duk lokacin da ka ja extension, tsawon da yake ja, ƙarfin shi ke tafiya da tsawon da yake ja. In ka sa ƙarfi kaɗan, tsawo kaɗan. In ka sa ƙarfi da yawa, tsawo da yawa. In ka sa ƙarfi gaba ɗaya, tsawo da yawa, in dai har bai katse ba. Wannan shine Hooke's law yake magana akai. Za mu yi bayanin shi mathematically. Don elastic limit, wannan abin da ake cewa elastic is the limit of force beyond which the stretched wire does not return to its original length and when the stretching force is removed. A wannan roba yanzu za ta iya kai lokacin da in ni ja, ni ja, ni ja, ni ja, ni ja, ni kai ƙarshe. Misali, idan spring ne na waya, wancan na waya ne shi, in ka ja shi, kaga yanzu wannan ta kai elastic limit don ta tsinke, ta kai elastic limit ɗin ta. To akwai limit ɗin da idan ka ja, ka ja ya wuce, kuma in ka saki bai dawo yanda yake ba. Kun ga yanzu zaka ga ta ƙara tsawo, size ɗin abin nan, size ɗinta ya canza. Me yasa? Lokacin da take thick, tsawonta zai fi tafiya, amma lokacin da ta rage thickness, tsawonta zai ƙaru. Don haka wannan shine elastic limit, iyakar inda ake iya ja. Don yield point, Is the point the elastic limit in which the elastic materials has yielded all its elasticity permanently and has become elastic. In lokacin da gaba ɗaya abin ya riga ya kai kul ɗin shi, shine yield point nashi. The elastic constant or stiffness. A dole akwai wani constant wanda ke fitowa idan ana magana akan wannan elasticity. Aka ce menene? Is the force required to give a unit extension. Duk lokacin da an ka sa ƙarfi ya bada unit extension, ya bada ja ɗaya, shine ake kira elastic constant. So ƙarin bayani akan wannan Hooke's law. Muka ce Hooke's law state that the extension is directly proportional to the applied force. Kenan mathematically, wannan Hooke's law me za mu ce? Force is directly proportional to extension. Amma a normality na science ko na physics, duk lokacin da kake da directly proportionality, in zai fita, ku riƙe wannan shine directly proportional. Idan an ce inversely proportional, one over zai shigo shi ko, amma directly proportional, straight directly proportional. Yanzu duk lokacin da wannan directly proportional zai fita ko inversely proportional zai fita, definitely constant zai fito. Menene? F is equals to KE. Wannan shine Hooke's law din yayi bayani expansion din shi kuma ga ya F equals to KE, where F is force applied, K is elastic constant or stiffness, ana kiranta elastic constant or stiffness, shi kuma E is the extension of the wire, is extension. Shi kenan. Da haka yanzu ana ce ma Hooke's law, abu na farko da zaka ce, force is always directly proportional to the extension. Ne yasa? Ƙarfin da ake sawa tare yake tafiya da jan nan. In ka sa ƙarfi kaɗan, ya ja kaɗan. In ka sa ƙarfi, ya ja. In ka sa ƙarfi gaba ɗaya, sai ya ja har ya kai ni elastic limit, ya kai inda in kai sai dai roban ya katse ko kuma ƙarfe wayar da kake ja ta tsinke. Sai ku kula da wannan. Yanzu idan muka duba, tun da mun riga mun gane Hooke's law ɗinmu shi ne F equals to KE. Using Hooke's law, ana iya tambayar ka a ce ka samu elastic constant, a gano constant ɗin da a cikin wannan, ko a baka elastic constant, a baka force, a ce ka samu extension. Duk yanda dai aka juya shi, wannan ɗalibin ilimi zai iya wannan. Amma yanzu bari mu gwada wannan example. Misali, example: a force of, let's assume 0.8 Newton, 0.8 Newton, stretch an elastic material, stretch an elastic material, stretch elastic material, or muna iya mace ba sai mace elastic material, sai mace elastic spring. Elastic spring, kun ga wannan spring ake amfani da shi. Na gaya muku me yasa, saboda spring in ka ja wani lokaci ka kai ƙarshe, ko ka so ya koma inda yake, bai zai koma ba, kamar wannan roba, ko ba haka ba? So elastic spring by 2 centimeter, by 2 centimeter. Find the elastic constant. Find the elastic constant. Fine. Yanzu ga question an bamu: a force of 0.8 Newton stretch an elastic spring. An ce ma spring ne, an ka sa force of 0.8, an ka ja shi, amma can da aka yi mai tsawon da ɗaya ƙara is 2 centimeter. Find the elastic constant. Kamar yadda muke cewa, mun riga mun san cewa za mu ce mi data given ta a komai ba mu so bayan mi force F is equals to 0.8 Newton, comma, stretch an elastic spring by, kenan menene extension ɗinmu is 2 centimeter. Amma wannan 2 centimeter ba za mu yi aiki da shi ba, dole sai mun yi conversion, mun mai da shi ne in meters. Conversion of centimeter to meter, duk abin da an ka baka in centimeter, sai ka ce divided by 100, shi zai baka meters. Don haka sai mu ce Again, extension will be 2 over 100. Duk abin da ya bamu, misali 2 over 100 zai bamu 0.2 ko 0.2 meters. Ya tashi daga centimeter ya koma me? Ya koma meters. Don haka sai mu ce, me ake ce mu samu? Find elastic constant, K is unknown. No problem, kawai using F equals to KE. Me muke so? Na gaya muku, ga wannan kana da option, ko ka fara mayar da shi subject of formula, ko ka fara sanyawa. Menene force? Sai mu ce 0.8 is equals to menene extension? 0.2 K. Ko mu yi wannan, sorry, is 0.02. 2 divided by 100 will be 0.02, 0.02, 0.02 K. Me nake? Na ce muku force is 0.8, na ce extension an ba mu shi a matsayin mai 2 cm. Muka ce ba za mu yi amfani da 2 cm ba, sai mun yi conversion, mun mayar da shi in meters. Sai muka ce duk lokacin da za ka yi conversion centimeter to meter, za ka ce divide by 100. 2 aka bamu, sai mu ce 2 divided by 100, saboda mi? Ko ni muka samu ya koma in meters. Sai muka ce 2 divided by 100, sai ya bamu 0.02. Don haka yanzu sai muka ce amma mun san cewa F equals to KE. Sai muka ce menene F? Sai muka ce ai an bamu 0.8 equals to menene E? Mun riga mun samu shi 0.02, amma ni K wadda ita muke nema. Yanzu a wannan mun san cewa idan muna ce mu samu K ne, za mu ce divide both side by the coefficient of K. Don haka sai mu ce 0.02 K is equals to 0.8, bai canza ba. Divide both side by what? 0.02, 0.02. Saboda me? Yanzu a wannan idan muka ce 0.02 zai cancel 0.02. Don haka finally our K will be equals to, in muka ce 0.8 divided by 0.02, zai ba mu 40 Newton per meter. Shikenan. Me yasa ya zama Newton per meter? Saboda me? Da muka mai da K subject of the formula, muka ce 0. Menene force? Force is in Newton. Wannan yana centimeter, muka mayar da shi ne meter. Kun ga shi yasa ya dawo Newton per meter, saboda N over M. So wannan shine Hooke's law. So akan wannan, duk yanda za a yi dribbling ɗalibi, ko dai a bashi ya samo K, ko kuma yanzu an bashi K ana so ya samo F. Yanzu zan ba ku assignment guda biyu, kowanne ku yi trying ɗin shi ku gani. Yanzu a wannan mun samo K as 40 Newton per meters. Yanzu kana iya cewa K ɗinka is 40 Newton per meters, F ɗinka is 0.8, sai ka gani za ka samu extension. Za ka gani idan ka ga extension ɗin nan baka samo shi ba, ka yi kuskure. Ko kuma ka ɗauka K kake, F kake nema, K ɗin nan da ka samo multiply by wannan 0. Wannan value na extension, in ka buga za ka ga ya baka force. In bai baka ba, akwai kuskure. Na gode. Kar ku manta ku yi subscribe da channel ɗinmu. Comment ɗinka suna da matuƙar muhimmanci a gurina. Duk lokacin da ka ga wani abu ya shige ma kai, ka turo shi, insha Allah zan yi magana akan shi. Kamar wannan elasticity bai cikin tsarin karantarwar da na ɗauko, illa wani ɗalibi ya yi magana a kai. Wani ya yi tambaya akan dimension, ban manta ba, zan samu rana guda insha Allah in yi highlighting ɗinka kamin mu je hutun sallah. Na gode.